Ku saurara.
Ba wata waƙa da za ka ji ta zamani ka ce wa ka ji wani ma'ana ko ta yi maka daɗi ko wani abu na hikima a ciki, babu.
Duniyar Ɗan Auta TV.
To yaran yanzu wata waƙa suka sani?
A.
Ai mawaƙa idan aka ce da kai Alhaji Mamman Shata, aka ce da kai Ɗan Anace, aka ce da kai Na Rambaɗa, Aka ce da kai Musa Ɗan Ƙwairo, Aka ce Salihu Musa
Wallahi. Musa Musa Ɗan Ƙwairo. Ɗan Anace. Haba, dan kiɗi ba.
An gama waƙa.
Wallahi Allah.
To yanzu mawaƙan yanzu rubuta fa ake.
To sarkin waƙar da ya tashi, ka dubi waƙar da yawa sarkin Dogari.
Alhaji Mamman Shata.
San sarkin Dogari. Ka dubi waƙar da yawa wannan sarkin Daura.
Ai an ce ba shi uban gidan da yake.
A babu, babu.
Dan gawarsa ma an ce a Daura.
A Daura aka binne.
Saboda amana.
Ya aka ji. Waccan na sa ma ka ji waccan.
Ina ji waccan.
To bari ka ji wannan ta sarkin Dogari.
Ka ce don Allah bari ya ji kamar zagin sa kai.
Ye?
Allah wallahi.
Na ta
Shi fa duk waƙar haka zaka ji ta. Allah wallahi.
To wai
Bai taɓa tausayi ba in sarki na tsaye.
Haka waƙarsa take gaba ɗaya. Wallahi Allah kuwa. Ai da aka yi waƙa ba yanzu ba mala. Ka ji ba. Haka. Sai godiya fiɗan sarkin Dogari. Wata ce fa Amina ya sata a ciki, ba ita a ciki.
Jefa ta
Eh? Sarkin mawaƙa kenan gaya ma. Habba.
Ni da farko sai na ji kamar ana cewa idan sarkin Dogara.
Ai ta yake Hassan sarkin Dogari.
Ni sai na ji kamar ana idan sarkin Dogara.
Ah, na. Ai shi kansa idan nasa abun tsoro ne. Aja Abbas Dorayi. Ka ji ko?
To.
Sai a hawan Dorayi. Tsaya ka ji al'ajabin. Allah wallahi. Hawan Dorayi.
To. To.
Sai ya tsaya. Guje. Rakuye na yi zaton ruwa aka yi wanda sarki zai shiga. Sai na ga ko dai na ga idan mutum ruga wai na yi zaton ifriti ne na kwalba da yake.
Haka ba. Dan Allah ka ji waƙa kamar karatu.
To wannan.
Wannan bibiya fa.
Wannan shine abin da mawaƙan yanzu ba sani.
To yanzu wannan waƙar fa ba fa rubuta
Ka ji fa bayani yake yi, wai yayi zato ifriti ne na kwalba.
To wai menene ifritin ne?
Ai wani aljani ne na lokacin su can zamanin manya.
Ni ka san abin da yake ban mamaki?
Eh.
Mutanen nan ba rubuta waƙa suke ba.
Eh.
Suna zaune. Basira take zo musu.
A lokacin.
A lokacin kuma goban kace su maimaita za su maimaita.
Wata za su yi maka. In an yi wannan ma sai an ma wata sabuwa irin tankana su.
A'a, ma'ana baitin da suka faɗa a yanzu.
Shi za su gaya ma gobe.
Gobe shi za su maimaita ma.
Shekara 10 ma shi za su gaya ma.
Ya zauna a kai.
Ya zauna. An da ya ambata an gama.
To wannan fa baiwa ce.
Kuma yanzu kana zaune ka ce masa ya maka sabuwar waƙa ta wane, in Allah yadda in ya zuba ma ita an gama. Haba, ai da aka yi basira ba yanzu ba.
To na yanzu kuwa sai jita.
Lado lado kai ne ruwan Bagaja, ruwan Bagaja wuri.
Ni ka rasa kuma gaskiya mun yi rashi.
To haba Haba ma.
Sun yi basira. A makaranta fa jarabawa za a yi maka akan waƙa Hausa.
Eh. Eh.
Sai ka Allah ya ji kan Hassan mai garaya.
Amin.
Bosho.
Eh.
Bosho bai zama dan halak ba.
Bosho naka.
Bosho nawa.
Eh.
Ka san fa Hassan mai garaya kanin ubansa ne.
Ya.
Yaron nan Bosho da ya ɗauki garaya ya fara. Amma Idan yana murya yanda ka san in Bosho yana maka.
Rimi rimi ka ba abin arziki. Yadda ka san kakansa.
Yanda ka san Hassan ɗin ne yake waƙa. Ka san kanin babansa Hassan.
Eh.
Ka san da in zai tafi garaya.
Eh.
Da Bosho yake tafiya ne mace.
To. Da ciki yake yi.
Da yayi rawa. Da yayi rawa garaya.
Yayi ciki.
Yayi ciki.
Eh, lalajo.
Yayi rawa goge.
Ye?
Ko wannan iska ne.
Ahaha. Haka ne.
Ayo, ai magana gaskiya ce.
To bari in gaya maka.
Wannan waƙar da ka gani yanzu, ka ji ta gaba ɗaya yadda aka yi ta.
Eh.
To bari sa maka kuma ta Lami Shagamu.
A'a. Yarinya da namun ita, da namun ita.
Lami Shagamu, ‘yan karama sai halin.
Da Allah ka danna. Wai menene?
To ban ga rediyon ba fa.
Kai. Kamar ya ba ga rediyo ba.
Wallahi ba ta nan. Wallahi ba ta nan da ile.
Amma fa da mamaki.
Ka ga abu kamar tsafi?
To, kaga wata ikon. Biyo ina kake, ina za ka ganta? Ai tunda ban ganta a can din ba. Ai kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi.
A'a to kaga dai fa ba fa abun wasa ba ne wannan da Allah.
Ayo, to menene abun wasa a nan? A nan ba muke hira.
To me yana ka nemi mun wasa? In ka ɗauka kawai ka miƙo min da Allah.
Kamar ya, au kana nufin ne ɗauki rediyon?
A'a to kuma yanzu muna zaune da kai ina rediyo za ta?
Kuma shi ke na rasa abin zan ɗauka ta ba.
Ina za ta to ai tambaye ka ne ina za ta?
Kai zan tambaya ina za ta? Ni za ka duba?
Ba tare muke da kai ba, ni ba na danna na kashe yanzu.
Kana can, ina nan. Rediyon kama ta fi kusa da kai akan ni.
To daga hannunka.
Ka murgine ni.
A'a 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 da ili.
Ka murgine ni. A'a, nace ka murgine ni.
A'a da ili.
Kana zargi na kenan.
Karfa abin da aka daɗe ba a yi ba kuma a dawo da shi yanzu.
Ayo, amma abin da aka yi, ai ni da kai muka yi. Ni da kai muka yi. Kai na yi, mun tuba, ba shi kenan ba kuma a nan sai mu gwada.
Wai yanzu muna zaune a ɗauke rediyo a nan muna zaune?
Kuma
Ni fa gaskiya ba zan bari ba. Na san fa kayata duk inda take wallahi na san ta.
ni dai abin da yake bani mamaki, to aljani ne ya ɗauka ko kuwa abu kamar ɗauke wutan nefa.
Shine abin tambayar ai. Shine abin tambayar.
To Allah ya bayyana ta. In ma aljanin ne ya ɗauka, to Allah. Oho, kuma sai kai.
Da ile, dan duba can ƙasan nan da Allah.
Na'am. Wallahi babu. Wannan ba zai murgina ba ne?
Yo ka murgina me? Abin da ya fi shekara 30 a nan. Shi za ka murgina?
Allah ya sauke. Yanzu dai kaga ban ji waƙar Lami Shagamu ba. Ga waya ta.
Dan Allah kar ka ɓata min rai da Allah. A ɗauke min rediyo ka riƙe min wani zancen waƙar Lami Shagamu ni. Hankali na duk ya tashi wallahi. Yanzu ma rediyon nan ta kai 70.
To ai san da ka saye ta ba?
Zamanin ne yake, da yadda zamanin ne yake.
Yanzu a wannan zamanin wannan rediyon da nawa ka saye ta?
Da 30 take yanzu ta kai 70.
To yanzu 700.
Iye?
Buhun shinkafa ma nawa ne yanzu? Buza gada ma yar iska shinkafa kan.
Kai ga aba aljihu ka sa aljihu kana na ce ina take ina ka samu.
Kai ɓarawo, kai ɓarawo ne.
Kai ɓarawo wallahi wallahi Allah kai ɓarawo Allah ɓarawo ne. Ayo yo banza a banza ka Allah ka saci aban mutane sannan ka riƙa wani Allah wallahi.
Uban ka
To taka ce?
au ta ka ce?
Taka ce? Eh nake kai wallah taka ce?
Ta ka ce?
Tsaya.
Ta ka bayar kawo kawo.
Taka ce?
A ka
Eh barki karɓa.
tafi da ita.
Karbi kai.
Eh, ka je da ita.
Karbi.
Karɓi ka tafi da ita. Karɓi,
Karbi.
je ka.
Eh a karɓi.
Tafi da ita. Kai ba ɓarawo ba? Kawo, kawo. Kai gidan mai unguwa. Kai, kai, kaga, kai, mai unguwa, mai unguwa.
Allah Allah. Eh.
Eh.
Can za a kai ta.
Tashi, tashi.
Ba za ka tashi ba? Tashi, tashi. Tashi. Ba ka tashi ba. Tashi. Tashi. Ina wannan.
Kuma banda ma hauka ma.
Wallahi
Kawo.
wallahi
Kawo.
Jeho.
Kawo.
Jeho.
Kyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi, ƙyale shi da ile, ƙyale shi, ƙyale shi. Hege gashi ƙato ga shegen gudu.
Ni abin da yake baba, ina kurma ina sata.
Ƙaton ɓarawa irin wannan.
Ina kurma ina sata.
Shine ai.
Ka ɗauko abu tana waƙa ka Abu ba Kuma ka bi layi ka sa waƙa.
Kuma aba ba taka ba. Gashi tana waƙa. Gashi ƙato ɗan banza. Allah da ya taimake ni na ga abin
Girman ka yanda yake rusa sa ɗin nan.
Shirgege da shi. Ba komai.
Ku saurara duniyar Ɗan Auta TV.
Wani irin deal ne?
Kisan kai ne.
Duk wani mai neman Ruma baya samunta, sai dai kawai ya tsince ta a bagas.
A baya laifuffukan da take aikatawa kes ne tsakaninta da ƙawayenta, amma wannan hukuma ce.
Me ya faru ake neman ta?
Wallahi 'yan sanda ne.
'Yan sanda gidana?
Me ya kawo 'yan sanda cikin gidana?
Tun da nake a gidan nan, ko a tarihi ban taɓa jin labarin 'yan sanda sun shigo gidan nan ba.
Ki ɗauka wannan shine karo na farko da 'yan sanda suka zo.
In aka yi wannan abun shine hankali na zai kwanta.
Na ɗauka project ɗin naka babba ne. Ashe ɗan ƙarami ne haka.
Akwai lauje cikin naɗi.
Duk abin da kika nuna mata na gata kin zubar.
Ina ƙawar ki Ruma Sabo?
Ruma?
Ƙwarai Ruma. Kisan kai ta yi.
Tsara labari Musa Kyaure.
Tabbas Ruma ta zo gidan nan. Amma wallahi, wallahi ban san Ruma ta yi kisan kai ba.
Yanzu Ruma da ta ban nan, ina ta tafi?
Sawun keke ce. Ba ka gane daga ina ta fito, ba ka gane ina za ta je, sai dai a inda ka ganta.
Haka Ruma take. Kuma wannan maganar da ta yi shi ya tabbatar min da cewa ta san Ruma Sa'u.
Ban bari ya fahimci cewa na ji maganar da yake ba har na fita.
Duk da haka.
Na yi aiki kala iri daban-daban wanda suka fi naki haɗari.
Amma ni me kawo matsala a cikin tawa?
Wallahi ba abin da zan ɓoye ma.
To idan ba kai kashe ta ba waye?
Ba na faɗa maka ka ƙara zuwa gidanmu ba?
Ni ma faɗan haudin nan ne fa. Zan miki rashin hankali fa.
Idan ana sallah ba a magana.
Musamman maki da ake neman ruwa a jallo.
Jira abin da zai biyo baya.
Wato kai kwakwalwarka ba ta ɗauka ko? To ni zan koya ma kwakwalwarka yadda za ta gane.
Shiryawa Hamza Dogo ɗan Dago tare da Garba Hassan Yamala.
Ki sani ya mace kike.
Sidaf, kwananka ya ƙare.
Wanda ya bada umarni Baban Gida Bangis, ɗan marayan Allah. Shirin Ruma zai fara zuwan muku ne duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare a kan YouTube na Damuna TV. Ruma shiri mai dogon zango.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Lubabatu. Kina ciki? Wallahi tallahi kin ga kin hana katse da ko?
Wallahi to bari in
To ba komai. Kai da gidanka kana. To kai ma ai gidanka ne kai kuma a ni da kai duk ɗaya ne. Shikenan. Abin da yake gidan goje ba yake gidan ƙaura ba kuma. Haka ne. To madalla madalla. Ba ka eh Allah ya samu dace kai. Rayuwa kenan. To sai ka zauna can. Ha Allah. Hakuri ake yi. Barka da lafiya lau, lafiya lau, muna lafiya. Ya gida? Ya damuna? Damuna ta fara tafiya, Allah ba mu wucewa lafiya. Allah kai mu ta baɗin baɗaɗa. Eh, Allah ya sa amfani i kyau.
Kaga, ni abin da ya kamu.
To, mutumin ne. Ah, ina ya Allah babu ya Allah sai jin sallama sa ne a ƙofar gidana. Na ce lafiya, ce wai gari zai bari. Na ce ita.
gaba ɗaya rainuwa ne da
To za ga ya mata. A ga mata.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
Na ce ina za ka? Mutumin nan wai wajen Ilori zai yi. Ita fi Lakwaja shine Ghana. Na ce a kana da aure kake ta lissafin wannan gurare da zaka je? Shi wallahi Kwara ije ma ije kawai i kama ɗaki tunda ba kya ganin mutuncinsa ba kya abu tafiya sai shi gidan solo ma zai buɗe kaza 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 in ma gidan solon yaƙi kawai tafi shi kawai tafi yawon duniya shi kawai kai kawai shi karuwanci da tafi. Nace la ilaha illallah, me kai namiji karuwanci? Matan ma da ba a so a da ake musu wai ke ba ki da mutunci ke kurin.
Ban da mutunci.
A'a, ni fa ban ce ba ta da mutunci.
Wai rainuwa rainuwa, ai ranar wanka ba ɓoye cibi haka kace mini.
Ni ce mai rainuwa ne.
Ni abin da na ce.
In yawa yawa in ya kawo ninkin ya kawo nama an dafa sai ki wawashe kusan rabi sai ki sa ko kashi kashi da tsoka ɗaya.
Na gaya maka haka?
Ba mu ya da ba
Ba zai yi ƙarya ba.
In kuma in ban baka a'a to.
To ai dai abin da nake nufi dai.
Yanzu daman dan Allah idan ka fita waje to zanta ni kake zuwa ka yi a cikin abokananka tsakani da Allah.
Kuma ina rataye riga ki ta lalibewa na ce o o.
Na faɗa.
A'a.
Ni dai na ce da kai shinkafa, ya ce shinkafa gwangwani uku a ce ba za ta ishe ni daga ni sai ke sai ƙanina ba. A ce mu ci da safe mu ci da rana.
Da ita kai.
Gwangwani uku. Ye? Sabida Allah fa.
Wallahi ka ban mamaki.
Ashe ma ni kawo ni kai kawo ni kai ma kenan kawai ashe kai gabaki ɗaya bulkumi ne. In ban da gwangwani uku da kai ko wannan dai ga ta nan kana ganin wannan ka zuba mata gwangwani uku nan ka juye mata ka sa mata mai da yaji ka ɗan kawo kabeji ka sa mata wallahi tala wannan ya ta halaka yi.
Gwangwani uku.
Gwangwani uku bare wai kai da ƙaninka da waye kake wannan lissafin.
Gwangwani uku.
A hau. Laifinka ne. Ga nan in kin bari ya tafi to in kuma me aka yi ma dai ga nan ka bani kunya. Wallahi ka bani kunya.
Na gode.
Na baka a nan.
Kai da matar gida.
Na ku yi gana ta faruwa nan ya yaran
Ni da ka ce
Ba sharri na miki ba kin ga an fara an. Alhamdulillah. Allah mun gode maka. Mun ga yau kuma sai na gobe. Allah ya tsare mu da hanya. Balas ɗin yau. Balas ɗin yau kenan. Yau. Alhamdulillah. Ah! Kai! Ai Allah mun gode maka. Wallahi tallahi Allah mun gode maka kuma mun gode wa mai girma gwamna Dakta Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kwankwasiya ba? Kwankwasiya gandun adalci, kwankwasiya gidan adalci, kwankwasiya gidan mutunci da tausayi da jin an al'umma. Shi sa Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala isa aka kawo mana Injiniya Faisal Muhammad Karota MD ba? Alhamdulillah Karota MD. Shi ba ruwansa da tsawwala mana, ba ruwansa da takura mana. Burinsa a'a matasa su samu aikin yi. Ba wai a dinga tsawwala muku ba ka je kuna fasantar kana biyan fatis biyu. Ka biya Karota sannan kuma ka biya masu mashin, amma shi babu ruwansa. Zamanin Sulakwami, zamanin Sulakwami masu dala su suka yi mana wannan haram ba. Duk da zan fita lokacin Sulakwami mai malolo, duk lokacin da zan fita haya da na je bakin titi na ji gaba na yayi ras, zan ce to za mu yi raba daidai kenan. Amma Allah Ubangiji ya kawo mana Injiniya Faisal Muhammad MD Karota mai adalci. Allah ya taya ka riko, Allah ya taimake ka. Eh, Allah ya taimake ka. Ai mun ji daɗi, wallahi mun ji daɗi. Sannan kuma jinjina ta wata mai girman ƙatuwar jinjina wajen PA Kawu Jalota ba, Kawu Jalota, wayo Kawu Jalota, dattijan arziki, kuna ba wa matashi na matasa shawara a kanmu, mun gode. Yanzu titi ya gyaru, duk wanda kaga ya karya an kama shi to wallahi ba ƙaramar karya doka ba. Yawwa, ba ƙaramar karya doka ba. Yanzu ga nan titi ba cunkoso. Da ya ka zo Kano ina gaya maka In dai ka shigo Kano da rana ko da yamma, to wallahi tallahi kai da ganin uwarka he magariba. Amma yanzu ina gaya maka straight komai an gyara shi saboda Injiniya Faisal. MD kenan, MD Karota. Allah ya taya ma, Allah ya sa ka gama lami lafiya. Ubangiji inda kake kula da mu, mu yan adaidaita sahu muna godiya, Allah ya saka ma da alheri. Yawwa, yanzu cunkoso ba cunkoso, kana tahowa da gudu da motar ka, ina gaya maka za ka kuce garin nan na lami lafiya, titi yayi saisa saisa. Da mun laifi da bi laifi ba, da mun laifi da ba bi laifi ba, kawai a tunkume mu kawai ana ta tara zalunci, amma kai kace tsaftace ta za a yi, ba ruwanka da wannan munamuna. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Na Rabi'u Musa Kwankwaso, yawwa, kware kuwa, madugu ba madugu ba, ai he dai si ta tayi dama inda Allah zai ɗaukaka kai ƙara ma ilhama, ai ka samu mahasada. Allah ya ƙaro mana mahasada, mu kuma mu ta ci gaba. Yawwa, na haɗa ballas, na haɗa ballas, na haɗa ballas, na haɗa ballas.